Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan shiri namu na mu gudu tare mu tsira tare, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkan mu da sake saduwa a wani sabon shiri a cikin shirye-shiryen da muke aiwatarwa a wannan ainihin fili namu na mu gudu tare mu tsira tare. Kamar yadda muka sani, muna ɗauko ɗaya daga cikin abubuwa ne da Allah ya hana domin mu tunatar da 'yan uwa akan wannan abun, ba don komai ba saboda ainihin mu gudu tare mu tsira tare. Hausawa na cewa gyara kayanka bai zanto sauke mu raba ba. Tunatarwa ne da jan hankali, watakila Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace a karɓi wannan tunatarwa. To yau ma insha Allahu mun zo da wani zunubi da muke so mu tunatar da 'yan uwa akan shi don mu guje shi, kar mu fada cikin fushin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar wannan zunubi. Wane zunubi ne wannan? Shine almakr wal khadi'a, ma'ana yin makirci da kuma cutatarwa, imma ya zanto ga mutum ɗan uwanka ko kuma wani abu, ko kuma a tunanin ainihin mutum ya ga kaman yana yi wa Allah subhanahu wa ta'ala wayo. Mu sani cewa wannan ɗabi'a ta makirci da cutatarwa ɗabi'a ce ta munafukai, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa yake cewa a ainihin yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Munafukai kenan, suna cutatar da ai suna yaudarar Allah subhanahu wa ta'ala. Ba su san Allah subhanahu wa ta'ala ba shi suke yaudara ba, yaudarar kansu suke yi, suna yaudarar kansu ne. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana kulle yadda zai yi shi ma ya warware wannan ainihin yaudara da suke yi. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin farkon suratul Baqara, bayan da ya kawo magana akan muminai, ya kawo magana akan kafirai, sai ya kawo magana akan jinsin mutane na uku wanda su suka fi haɗari a zamantakewar ɗan adam, su ne munafukai. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yukhadi'una Allah wallazina amanu, sai Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Suna yaudarar Allah da manzan Allah, amma su sani ba Allah da manzansa suke yaudara ba, suna yaudaran kawunansu ne. Cutatar wanda suke yi ta hanyar yaudara ba kowa suke yi wa ba, suna yi wa kansu ne. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi. Duk wanda yake yin ainihin makirci da yaudara to ya sani ƙaiƙayi ne yake komawa kan masheƙiya. Zunubin yana nan yana tattare da shi. To a hirɗinka kar ya zanto aikinka shine ya za ka yi ka ƙulla makirci, kar ya zanto aikinka shine ya za ka yi ka yaudaruwa ne. In dai har ka yi wannan to lalle ka faɗa ɗaya daga cikin alamomin na munafukai. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ko da yaudara bata kai babbar yaudara ba ta hanyar yaudaran wanda musulmai da imani, alhalin mutum bai da imani, a'a, mu ɗauka ƙaramar yaudara ce da ta shafi ɗan adam da ɗan adam ba ta shafi Allah ba, to duk dai ka yi kamanceceniya da waccan babbar yaudarar, ita ma ba a aminta maka daga babbar azaba da Allah subhanahu wa ta'ala ka iya kama ka akan wannan dalili. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-makr wal khadi'atu fin nar, da mai yin makirci da mai yin yaudara dukkansu sakamakonsu shine mai gidan wuta. To in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yaudara da yaudara da ha'inci dukka gidan wuta shine sakamakonsu, to a matsayinka na ɗan adam wanda kake buƙatar samun ainihin rayuwa mai daɗi ranar gobe kiyama bayan wannan rayuwar da muke a gidan duniya, tunda rayuwar da muke a gidan duniya rayuwa ce ta ɗan taƙi, wanda in ka gama shekarunka cikin jin daɗi ka yi shekara 100, to za ka ɓata shekara da ba iyaka akan shekara 100 da za ka yi a gidan duniya. Mai wayo mai hankali shine zai lura ya yi wa kanshi hisabi, ya kalli rayuwar da yake a nan, ya kuma kalli rayuwar da zai yi a can, kar ya ɓata rayuwar shi ta can don neman jin daɗin rayuwar nan. Domin rayuwar nan 'yan take ce kaɗan wadda ka yi yawa kenan ka yi shekara 100 cikin jin daɗi, to ka ɓata wannan kaɗan mai yawa akan kaɗan. Duk wanda ya haka lalle ya yi rashin hankali. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga makirci, ya kare mu daga cutatarwa, ya kare mu daga yaudara.
Daga dukkan wani abin da ka iya jawo mana fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Ku tare mu a shiri na gaba, insha Allahu za mu zo muku da wani sabon shiri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.